A shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.
Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. Shiri ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB a daga nan babban birnin tarayya Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan. To, a yau shirin zai tare ne a nan babban birnin tarayya Abuja, domin a ranar 21, ranar Asabar da ta gabata, aka aiwatar ko kuma aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi shida da ke yankin Abuja. Waɗanda suka ci zaɓe sun ci, waɗanda kuma suka sha kaye sun sha, walau zaɓen kansiloli ko shugabannin ƙananan hukumomi shida na yankin Abuja. Amma duk da haka muna tare da wasu 'yan siyasa waɗanda muke fatan za su yi ma abin adalci domin tabbatar da ganin cewa an yi fashin baki tare da nazarin abubuwan da suka faru, ta yadda masu kallon mu a wannan gidan talabijin za su fahimci inda aka dosa. To, a cikin shirin namu na yau muna tare da wasu 'yan siyasa guda biyu. Ɗaya ɗan jam'iyyar APC shine Honorable Said Hassan. Muna maka marhabin lale.
To, barkanmu da sake saduwa.
Sannan kuma ta wayan tarho muna tare da Tanko Bukar Gwoza. Shi ma ɗan jam'iyyar PDP ne da ke zaune a nan yankin Abuja, kuma shine shugaban jam'iyyu na PDP a ƙarƙashin jam'iyyar Turaki da ke kula da wasu jihohin arewa maso gabashin ƙasar nan, shine kamar za a ce mataimakin shugaba. Don haka kuma muna ƙoƙarin da mun same shi ta wayan tarho, shine ya kamata ma mu soma da shi a matsayinsa na ɗan adawa domin mu ji ya suka kalli wannan zaɓe da aka yi. Kana tare da mu? To, Tanko Bukar Gwoza, kai ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma an gudanar da wannan zaɓe na ƙananan hukumomi shida na yankin Abuja daga nan yankin Abuja, kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda suka kasance a nan yankin Abuja wanda suka gudanar da zaɓen, suka kuma zazzagaya suka ga yadda aka gudanar da zaɓen. Shin a matsayinka na ɗan adawa, me za ka ce dangane da zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar 21 ga wannan watan da muke ciki?
To, ai ba zaɓe ba ne aka yi ranar Asabar.
A'a, to me aka yi? Ba zaɓe ba, zaɓe ne mana.
A'a, zalunci ne da ƙwace.
A'a, ya ƙwace? Ban gane ba.
Wallahi tallahi ba zaɓe, tun kafin ma zaɓen, shi minista na Abuja ya takura ma ɗan takararmu namba da na AMAC a nan tare da Buhari, duk ya ce musu lalle lalle sai dai step down.
Eh, to amma kuma
Ya takura musu, kuma sun yi step down, ya takura musu.
To amma kuma gashi aina a karamar hukumar Gwagwalada PDP ne ta ci zaɓen.
A to ai
Shi ma an takura mishi ne ya ci zaɓen?
An takura mara ya soka ne, yake ba zai soka ba, sai dai a kashe shi.
To.
Ko ba haka ba? APC ba ta taɓa cin zaɓe a nan clear a nan AMAC ba, sai dai PDP.
Eh, to wannan ai zaka magana, in kana maganar tarihi, wannan kuma wani abu ne, abubuwa suna iya canzawa. Kana ganin ba ganin cewa zaɓen da aka yi
Ba tarihi ba ne, zalunci ne da
A'a, bari in tunatar maka in ka manta. A zaɓen da ya gabata na zaɓen majalisun AMAC da Bwari da kuma na yankin Abuja, wato kujerar sanata da kuma na wakilai na tarayya mai wakiltan Bwari da municipal. Ai jam'iyyarsa ta Labour ba su taɓa cin zaɓe a Abuja ba. Sai ga shi a wannan karan sun lashe zaɓen. To
Ai wannan ai dalilin da suka yi sa'a lokacin nan, ai guguwan Peter Obi ne. Guguwan Peter Obi ya same su kamar yadda a shekarun baya Buhari ya kwashi wayansu.
To ba ganin ma wannan guguwan Tinubu ne ya kwashi wasu suka shiga jam'iyyar APC?
Wani irin Tinubu? Tinubu da ya kwashi sauran gwamnoni gaba ɗaya, ya ba su 250 biliyan a kowanne.
Wannan zargi kake yi ko? Wannan zargi
Ne, ba zargi ba, ba zargi ba ne, gaskiya.
Oh, an ba da kuɗin da kai ka shaida an ba da kuɗin da kai ne?
An ba da kuɗin da ne ba, kuma yana gaya maka wannan, ka kira mutum 1000 za su gaya maka kuɗi aka bayar. Bari in gaya maka ɗaya, minista ɗin nan ya ɗauka nan Rivers ne. Ko ba haka ba? Wallahi tallahi ba zaɓe ne, returning officer ne na PDP. Ba zaɓe aka yi ba. Da bakin su INEC ba, da bakin su sun karɓa kuɗi a gabana, suna ana ba su kuɗi a cikin buhu. Ko ba haka ba?
A'a, ba haka ba. Tunda mu ba mu gani ba, kai ne ka gani, kai ne zaka tabbatar da haka.
Idan yana tabbatar maka shi ce wannan.
To
Wannan ba democracy muke ba.
To
Zaluncin democracy muke ba, komai ba ne wannan.
Tanko, to bari za mu sake waiwayanka. Ka kasance kusa da wayarka domin muna tare da wani ɗan jam'iyyar APC a wannan majalisi da muke magana da kai a wannan shiri na siyasar Najeriya a yau daga nan gidan talabijin na PNB da ke zuwa kai tsaye zuwa duk inda kuke a duniya, wato daga nan babban birnin tarayya Abuja. Don haka za mu waiwaye ka kuma ka dai kasance kusa don za mu ƙara tambayanka. Amma inda za ka daure kuma ka saurare shi, zai taimaka wajen tabbatar da jin irin abin da zai ce game da wannan maganganu da ka yi. Kana tare da mu? To, Honorable Said Hassan, kaji kafin mu je ga kai yadda kaga aka yi zaɓen, ya kamata ka maida, ba zan ce murtani ba, ko ka maida jawabi ne akan abin da ka ji yayi bayani domin abin ya zama daidai don a samu adalci a cikin abubuwan da muke tattaunawa.
To, alhamdulillah, barkanmu da sake saduwa. A hakikanin gaskiya shi ya faɗi ra'ayinsa ne don a wannan lokaci 2026, a ranar Asabar 21 ga watan Fabrairu, a wannan zaɓe da aka yi, an yi zaɓe sahihi wanda muka gani, domin ni ina daga cikin FCT Renewed Hope a Situation Room 2026, don na ga abubuwan jadawalin yanda ake kaɗa ƙuri'a a kowane polling unit na babban birnin tarayya Abuja, wanda shi minista na Abuja ya yi bakin ƙoƙari ya ga cewa demokaradiyya ta samu ɗorewa a Najeriya ma baki ɗaya, ba ma a babban birnin tarayya na Abuja ba. In ka duba jerin jadawalin ga baki ɗaya waɗannan gundumomi guda shida, za ka ga yadda aka kaɗa ƙuri'ar, babu wani tashin hankali, babu wani tozarma ba, mutane sun hau kan layinsu, kuma hukumar ita INEC ta tsaya ta duba, ta kawo kayan zaɓe a lokacin da ya kamata a kawo wannan kayan zaɓen, kuma an fara aiki. Zaka ga kaman Gwagwalada, duk zaka ga yadda ake kaɗa ƙuri'a. A Gwagwalada an samu jam'iyyar PDP inda ta lashe ƙuri'a da ta lashe zaɓe da ƙuri'a 22,165. Zaka ga bambancinta da ita jam'iyyar APC bai wuce 4,000 da wani abu ba. Wannan abubuwa ne wanda suna da matuƙar inganci da zaka duba ka ga cewa yanda ƙuri'un suke tafiya. Babban ƙalubalen da zamu iya gani mu ce an samu shine akwai, mu yanda muka gani, akwai ƙarancin low turn out wanda mutane ba su fito sosai Yawa, dalili shine kaman korafin da aka yi a lokacin cewa babban zaɓe da za a zo a yi a ƙasa Najeriya, a lokacin ya zo a cikin watan Ramadan.
Wato mutane ba su fito Me dalilin da kake gani ba su fito?
Za ake tunanin cewa harshashen cewa mutane ba za su iya jure tafiya a ƙafa ba daga wata gunduma Zuwa wata gunduma don su kaɗa ƙuri'ansu. To a yau, a ranar 21 ga watan Fabrairu 2026, mun tabbatar da wannan ƙorafin cewa in aka yadda aka yi ƙuri'a, aka yi zaɓe a wannan lokacin kamar yadda aka yi wannan zaɓe na Abuja a babban birnin tarayya, mutane sun sha wahalar tafiya domin wasu suna da polling unit ɗinsu gurin ofisosinsu, wasu suna da polling unit ɗinsu gurin a sana'o'insu, wasu kuma suna da polling unit ɗinsu a wajen gidajensu. So wanda suke da shi a wajen aikinsu da kasuwanninsu ya ba su wahala don su je su kaɗa ƙuri'arsu. So za ka duba ka ga a AMAC ma, a AMAC, a Christopher Mai Kalangu ya lashe wannan zaɓe da ƙuri'a 40,295.
A municipal kenan.
A municipal, AMAC kenan. So za ka ga bambancinsa da ƙuri'a ma ta PDP yana da tazara fiye da yadda baka zato, domin ita kanta PDP ƙuri'a da ta samu bata wuce ƙuri'a 3,398 ba, wanda ma ADC ta fita ƙuri'a. ADC tana da ƙuri'a a 12,109. So zaka ga irin waɗannan abubuwa a kowace gundumomi an kaɗa ƙuri'a cikin sahihanci da tsafta da jami'an tsaro da an bi an ba tashin hankali. A yau, a jiya, ba inda aka ce an ƙona wani dukiyar al'umma, babu wani tozarma da aka tayar. So wannan shine muke ganin cewa a demokaradiyya ta sami gindin zama a Najeriya.
Haka. To ba ko da ka faɗi wasu dalilai na abin da ya sa mutane su taho ba. Ba ganin cewa kila ba sa na'am, ba sa farin ciki da jam'iyyar ku ta APC ne yasa suka ki fitowa?
To alhamdulillah, in ka tsaya ka duba za ka ga duk wanda suka fito a jam'iyya ta APC ba a yi tunanin wannan jam'iyyar ba. An yi tunani nagartarsu ce. Saboda haka su sauran jam'iyyun adawa ba su fitar da 'yan takarkaru ba masu nagarta. Yanzu idan ka ɗauki jam'iyyar SDP, SDP za ka ga akwai wani ɗan wasan barkwanci wanda yake kwaikwayar tsohuwar marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shi ne ya tsaya mata a wannan jam'iyyar, kuma mutumin Katsina ne, wanda ya fito ya gaya al'umma cewa to ya kake ganin cewa zai iya samun a wannan yanki na Gwari da Bagi da kaɗan Fulani a cikinsu, kuma ka fito daga yankin Katsina, kana ganin cewa su ba za su iya gane ka ba? To yawanci mutanen da suke tsaya suna tsaya takara a wasu jam'iyyu na adawa, zaka ga ba indigene bane na wannan a babban birnin tarayya na Abuja.
To amma yankin Abuja ka zo na zo da yawa a ciki, kuma inda za su fito su baki din da kake cewa a gangaro kenan, irin su mushi, inda za mu fito gaba ɗaya ai za mu iya kada ɗan gari.
E, za mu iya kada.
Saboda a baya, a shekarun baya, bakin sun yi wannan karamar hukuma.
E, za mu iya kada su, amma idan aka samu nagartattu kamar irin su Joshua Ishaku na Buhari, wanda ƙuri'arsa wajen 18,000 ce ya ɗora wa jam'iyyar PDP da ADC. So idan ka ɗauki irin su
Jam'iyyar PDP ba kun je kun ce ɗan takaranta ya janye ba?
Na Buhari ba?
Na PDP?
Eh, haka aka faɗa. An ce haka aka ce ya janye. Domin akwai ƙalubale da yawa a wannan yankin. Shi yasa kuma ya ba da haɗin kai aka ya janye. Zaka ga ADC ce ta
Saboda haka gama ƙuri'an da za a ce an samu wasu kila rashin kuskure ne, ko kuma su yarda ma da janye wanda ya yi, wakila suna kalubalantar janye.
Ya aminta ne da shi Joshua Ishaka. Ya riga ya aminta da shi, ya san cewa kawai zai iya lashe zaɓen, kar ya ga magoya bayansa, dan ya tattauna da magoyan bayansa su yi haƙuri a Da sanin su yayi haka ba tare da yayi abu bane, saboda mu ai shi Nyesom Wike yana so ya samu demokaradiyya mai ɗorewa a babban birnin tarayya Abuja, saboda shine shugaba.
Da sanin su ne haka.
So saboda haka shine yake bakin ƙoƙarinsa. Idan ka duba kaman a nan Gwagwalada, Kashimu, shi Kashim Kashimu Muhammad na jam'iyyar PDP ya ci zaɓensa ne da ƙuri'a 22,165, inda zaka ga cewa a yau mun ji ma cewa ya yi koma jam'iyyar APC. Wannan
Oh, ya koma jam'iyyar APC.
Yau nake jin ɗan raɗe raɗe.
To kana ganin kenan akwai lauje cikin daɗi. Dama kila an yi arrangement da shi, an shirya da shi ne ya sa ya koma koko. A kawai da ya ga dama dan kashin kansa.
Dan kashin kansa ne ya ga cewa to yanda aka ya samu magoya baya ne da yawa.
Daga shi yasa nake gaya ma a
A jam'iyyar APC din ya samu goya baya ko a PDP?
A jam'iyyar APC ya samu magoya baya da dama. Shi yasa na gaya maka a farko cewa mutane ba su ɗauki jam'iyya ba. A kullum muna so ka ɗauki nagartaccen mutum ka ɗora shi a jam'iyyarka. Idan na ɗauki mu muka koma baya 2023, wannan zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa. Idan ka duba duk yankin a kudu maso yamma, zaka ga idan ka kalle su, ba su da wani nagartaccen mutum wanda za su iya tsayarwa ya fito ya ci musu ƙuri'a a matsayin shugaban ƙasa irin shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
To, kafin mu je ga Bola, bari mu duba wajen Buhari dan adawa, mu ji abin da zai ce dangane da wannan zaɓe da aka yi ƙananan hukumi. Ana Tanko Bukar Goza, kana tare da mu? Kana tare da mu? Sai dai ba ma jinka sosai ne.
Ina tare da ku.
To, alhamdulillah. Yanzu ka dai kana biye-biye da abubuwan da suka biyo baya. Akwai ma raɗe da ake cewa ɗan jam'iyyar taku na jam'iyyar PDP ya yi tsallan bakaɗe ya koma jam'iyyar APC. Wannan ba kana dan za a zarge ku ba, za a yi zargin jam'iyyar ku da sayar da 'yan takararsu ba?
A'a, ba tilasta masa aka yi.
Tilasta masa aka yi sauka?
Tilasta masa aka yi ya sauka.
A'a, bayan ya ci zaɓen a jam'iyyar PDP kuma ya yi tsalle ya koma APC, kuma ka ce an tilasta mishi?
A'a, ai tilasta mishi aka yi ma ya koma APC ma, tun daga zaɓaɓɓe ne.
Eh, ko da ke wannan labari dai ba mu da tabbas a kai, amma dai yana yawo a shafunan.
A gaban mu aka yi meeting din ma, tilasta aka yi da Philip Aduda tare da Wike. Su suka tilasta mishi ya canza shiga. An ba haka ba, ba zai yi nasara ba. Wani ya tsaya na biyu. Tilasta mishi aka yi. Ai ba son ra'ayinsa ba ne ya koma APC.
Eh, to ai
Ya yi kansila a PDP, ya yi ya tsaya takarar chairman a PDP, ya ci, to me ma zai kai shi can?
Kuma To wane ne tilas? Me yasa ka ce tilas? Ban gane tilas ba. Ai ba jam'iyyar APC ya ci zaɓe ba, jam'iyyar PDP ya ci zaɓe. Kuma ka ce an tilasta mai, ta yaya aka tilasta mai, ta yaya? Bai da yanci ne?
Bai da yanci a wajen minista.
A'a, to amma ministan nan ka iya tunawa shi fa kowane lokaci na iya barin kujeransa. Shi kuwa kamar yadda masu zaɓe suka zaɓe shi, sai ya shekara 3.
Ai minista Abuja yana nan kamar gwamna.
Eh, dama kamar gwamna ne, ba a ce ba kamar gwamna, amma abin da nake nufi
To ko da ma zai zo zai iya cire shi, ai in har ma ba cire shi ba, yana nan da mulki a hannu, yana da iko da cire shi.
To ni ban ga dalilin da yasa a ce mai wai an tilasta masa ba. Saboda ba dai a ƙarƙashin jam'iyyar APC ya ci zaɓe ba.
Ina gaya maka, a mai stakeholder a wannan party, tilasta mishi aka yi. Da na Buhari tare da shi.
A'a.
Dukkan tilastawa aka yi.
Eh, ka san da na Buhari da na municipal, wannan a buɗe aka yi, a bayyane aka yi, kuma ba su tsaya takara ba. In ma sun tsaya takara an yi zaɓe, sun dai tsaya ne kawai, amma kowa ya san cewa sun sauka daga wannan mukami na neman shugabancin ƙananan hukumominsu kafin zaɓe, kafin zaɓe, kafin zaɓe.
Babu.
A ka ce kai stakeholder ne, kuma ka ce baka san abin da ya faru ba.
Ai chairman yana da deputy ɗinsa.
Amma
Deputy ɗinsa bai soka ba, bai yi signing ba. Yaya za a ce cewa okay, chairman kawai ya soka ba tare da deputy ɗinsa ba?
A'a, to amma kai da ni da masu kallon mu da waɗanda suke zaune a yankin Abuja sun san abin da ya faru. Eh, na yadda an tilasta musu, na yadda da kai, ban ce ban yadda da kai ba, amma ka yi tunani cewa tun lokacin kafin a soma zaɓe muka ga inda 'yan takarar nan naku da ke municipal da Buhari aka tabbatar mana da cewa sun sauka sun bar mu 'ya'yan jam'iyyar APC. Kai kuma yanzu kana cewa ba haka ba.
Ba haka ba.
A'a, to ai kila saboda kila abin da yasa kake cewa ba haka.
Kwana 2 da zaɓe, kwana 2 kamun a yi zaɓe, ɗan takara aka kira mu, mu zonal leaders, aka yi mana magana cewa ai ɗan takarar namu zai step down bisa ga umarnin minista.
To yawa, na fahimta.
Bisa ga umarnin minista. To ai tirsasa shi aka yi, ba son ra'ayinsa ba.
To abin da nake cewa.
Har ma baya so, ai baya an baya so ya tsaya ɗan takara, ai ma ba zai sa hotonsa ba, ba zai sa kuɗinsa ba.
To amma eh, to na fahimta, an tilasta mishi ya sauka kamar yadda aka yi mu municipal. Amma ƙaramar hukumar Gwagwalada, zai wuya masu kallon mu su yarda da kai cewa tilasta ma Kasimu aka yi ya sauka, saboda ya tsaya a wata jam'iyya ce, ita ce ta PDP, kuma ya ci zaɓen shi, ya kada ɗan jam'iyyar APC. Kai kuma kana nan kana cewa an tilasta mishi bayan a ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
Dakata ka ji.
To, Ina da
dakata. An ce integrity.
Integrity ɗin nan, an mutum ya amince da shi integrity ba su an ba shi kuɗi an bai an kawo ba. Haka bai ansa kuɗin ba, an ba shi miliyan 100 ya ke ansa.
To, ya ƙi ansa, wannan kaga ya kare mutuncin kansa ko? Tunda bai karɓi kuɗin ba. To me yasa daga baya kuma, bayan sai da ya sha wuya ya ci zaɓen shi, kuma sannan a ce ya sauka ya koma jam'iyyar APC? Kaga mutane za su ta tunanin cewa akwai lauje cikin naɗi, kila akwai dai wanda walakin goro a miya, sai su fara wani tunani na daban.
Kwarai da aniya.
To kaga shi ya ci zaɓen shi a jam'iyyar PDP ne, kowa an sanar da duniya baki ɗaya a jam'iyyar PDP, amma kuma kai gashi ka nace cewa an fi ƙarfin shi ne. Ban ga yadda aka yi farin shi, in dai har zai tsaya independent ya ci zaɓen shi tsakani da Allah, ya lashe zaɓen sa, kuma ka ce an matsa mishi ne, ko yau yau ake fara raɗaɗin cewa koma APC, sai ko da ke raɗe raɗi ne, babu tabbas.
Ka san bil adam da kuɗi, sai dai mutum yana da imani kuma zuciyarsa a kulle, ba a buɗe yake ba.
Amma Tanko, Tanko, Tanko.
A bashi wuri ya ce wai ba zai ci waina ba, ƙarya ne.
Tanko, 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 kai ka faɗa cewa Kasimun nan na Gwagwalada an ba shi kuɗin ya koma jam'iyyar abin nan, ya sauka, a man ya ƙi sauka, ya ce baya buƙatan kuɗi. To kuma yanzu ka so ka nuna cewa kuma gashi cewa mutum da kuɗi, kaga maganar naka ya ci karo da juna kenan. In dai har za a bashi kuɗi kafin a yi zaɓe, ya ƙi karɓan kuɗi zaɓe kuɗin, ya kuma tsaya taken shi ya ci zaɓensa da kanshi da magoya bayan su tasu su kada jam'iyyar APC, to ban ga dalilin da za a ce yanzu kuma wai an yi amfani da kuɗi an jawo kanshi ya koma jam'iyyar APC ba.
Baka ji abin da na gaya ba ne? Kwana 2 kamun a yi zaɓe shine ciyaman ɗan takarar mu Ahmad ya janye, ya yi step down. Ya aka kira mu mu stakeholders cewa gashi gashi abin da ke tafiya. Mu muka tashi muka yi magana, mun ce ya zalunce mu, ya ci amanan mu, ya sai da mu. Lokacin da zai ya ce zai rubuta wasika, zai yi step down ne, da waye ya yi shawara da mu, ko karan kansa ko shi ya zaɓi kansa, ko ba haka ba? Kaga duk wannan mun samar a paper, mun ce zai iya ba mu wannan ansa, sai yake mu yi haƙuri, ya san ya mana laifi, ko ba haka ba? To shi ne yan gaya maka, mun ce to ya mana bayani, yake bayani ba ya fi ƙarfin shi, sai dai ko za mu zauna mu keɓe mai magana, amma ba da bayani da duk na fashi haka wanda zai ba, to dole mu ɗauka haka. Ka fahimta?
Na fahimta.
Dole ne mu ɗauka haka cewa tursasa shi aka yi. Hatta shi zuwa na Buhari din ma da kansu tursasa shi aka yi.
To, bari mu koma wajen abokin tattauna ka mu ji.
Mu dai abin da muka faɗa, Allah ya mana. Tun daga an so a kashe demokradiyya a ƙasa.
Hatara dai. Hatara dai Tanko, ka san muna siyasa ne, kana da ra'ayin ka faɗi ra'ayinka, shi ma abokin tattauna ka yana da ra'ayin ya faɗi nashi a yadda.
Ya fi ƙarfin ka, an faɗa ya fi ƙarfin ka, an ya fi ƙarfin ka, kace Allah ce zai kuma.
To shikenan. To ka dai kasance tare da mu dan ba za mu ƙyale ka ba. Ka dan matsa ka kai nisa. Bari mu koma malam Honorable Said Hassan, ka ji abin da shi yake bayani akan wannan al'amarin da yake faɗi cewa tilasta musu aka yi, an ta musu dole ne, wasu ma an amfani da kuɗi da sauransu. Ko da kaga wannan irin waɗannan maganganu za mu ɗauke su a matsayin zargi saboda ba mu da tabbas, ba a gaban mu aka yi ba, ba mu gani an rubuta an yi ba, ba mu ga an sa hannu an yi ba. To kaga zai wuya ka je ka tabbatar da shi, kuma irin waɗannan maganganu sai an je kotu an tabbatar da gaskiyar su. Shi kuma kafin kotu ma tabbatar da gaskiyar ko karyatawa, sai in ta sami shaida ƙwararru ta tabbatar da shi, in kuma ta samu guragun shaidu ta yi watsi da shi. To amma shi gashi yana tabbatarwa cewa an yi. Ya ka dubi irin wannan zargi da kuma abubuwan da yake bayyana cewa an saye su ne?
To alhamdulillah, in ka tsaya ka duba za ka ga cewa shi ra'ayinsa ne yake faɗa, kuma ya yi ƙoƙari yanda tunda yana da cikin kwamiti kuma yana faɗan gaskiyarsa yanda ya ga an yi. Akwai abin da ba tirsasawa ba ne, consensus ne, amincewa ne.
Amincewa, yarjejeniya ce.
Yarjejeniya ce.
Da amincewa.
Da amincewa. Dan jam'iyya guda biyu ne suke, amma a dunkule suke. A babban birnin tarayya akwai jam'iyya biyu ne, da APC da PDP.
Sauran jam'iyyun na kai da su da ga Labour har suna da Da
Su ne 'yan adawa. Su ne 'yan adawa.
Da
ADC da Labour Party da SDP. Waɗannan su ne 'yan adawa.
Amma jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC, su waɗannan 'yan ƙawance ne, su biyu suke, domin akwai yarjejeniya, akwai ƙawance tsakanin
Ka san akwai fa kashi biyu, ita jam'iyyar PDP ta kashi kashi biyu.
Amma in ka duba za ka ga cewa shi abin da alkawari tsakanin shugaban ƙasa ya fito ya ce yana da alkawari tsakaninsa da babban minista na Birnin tarayya Abuja.
Abuja. Wannan ko bai faɗi ba ai a ga dukkan alamu
inda ya fito ya ce masa Nyesom Wike ce yana so ya bashi a TSA ɗinsa, ya zamanta cewa wannan account ɗin, joint account da ake da shi da na federal account, a cire masa shi wannan single treasury account.
Kuma aka cire masa ɗin.
Sai ce, to zan iya cire maka wannan single treasury account ɗin, amma ni ma ina so ka kawo min jam'iyyar APC a babban birnin tarayya na Abuja. Wannan shine basira, wannan shine shugabanci, wannan kuma shine wayewa da fikira ta shugaba. Ba zan baka ba, ba ni gishiri in baka manda.
Ok, yana ƙoƙarin yanzu ya cika ko ta halin kaka.
Yanzu shine yake so ya
Kana so ka ce mini ko ta halin kaka, ko ana ha maza mana ka, ko da bakin naira, ko da bakin bindiga, ko da tsoro, ko da zara idanu.
Kaka.
Dole sai ya kawo.
Ko da muzuru, yawa, dole ya kawo bantan nan da ya alƙawari.
To kana ganin wannan shine demokradiya?
Wannan yana daga cikin demokaradiyya, saboda ita a yaƙi ne ɗan zamba, domin akwai ƙawance, akwai damar ƙawance da 'yan adawa.
To kana nufin an ci an awance yanzu APC ta yi ƙawance da
Domin ka da PDP, domin ka duba shugaban ƙasa ɗan jam'iyyar APC ne, kuma ita kuma babban birnin tarayya, duk inda aka ce ma akwai shugaba a wannan jam'iyyar, so yawanci takan ci zaɓukanta na wannan jam'iyyar. Sannan Nyesom Wike ɗan jam'iyyar PDP ne.
Amma in za ka duba tarihi za ka waye ai ba kowane lokaci ne jam'iyya mai riƙe da gwamnati take cinye Abuja ba.
Gaskiya ne, to amma yawanci. Sannan idan ka duba Nyesom Wike ɗan jam'iyyar PDP ne. In ka duba Phillips Aduda, Sanata Phillips Aduda, ɗan jam'iyyar PDP ne. Waɗannan su ne suka yi jagorancin tafiyar da wannan zaɓe da aka yi a babban birnin tarayya
Su suka sai da jam'iyyar su kenan.
Su suka sai da jam'iyyar su ce ta PDP. Kuma Suna da, ba za mu ce sun sayar ba.
Suka sayar. Suka kasa faifai kwasa ya kwasa.
Domin za a iya nuna cewa ba a siyar ba, za a iya cewa an yi zama na
Na fahimta, na ƙawance.
Wanda To zai iya yiwuwa, ba mu san yadda za mu iya cewa ba, amma wannan yana nuna cewa an nuna musu siyasa.
Auren jinsi kenan aka yi kome.
Siyasa ce tsarara aka yi ta.
Aka yi amfani da PDP.
Aka yi amfani da PDP da jam'iyyar APC wanda suka yi haɗaka. Zaka ga a lokacin gashi kamar yadda a Tanko yake faɗa a cikin fushi.
Ya ce karfa karfa ne aka yi.
Karfa karfa dole zai faɗa.
An yi amfani da kuɗi ma, yana zargi amfani da kuɗi da sauransu.
Dole zai faɗa haka saboda dole ya nuna fushinsa, ai ba haka ya so ba shi a kuma ya nuna maka cewa ba yanda za a ce ga waina ga wuri.
Ga waina.
Ga waina.
Abin da kuka yi kenan.
So yana da wuya.
APC, abin da kuka yi kenan, ga biri ga waina. Mai ci ya ɗauka a ci.
Shi in kana so ka ci zaɓe kuma ko kuma kana so ka ci wani abu na zaɓe ne ko na yaƙi ne, to duk yanda za ka yi za ka kafa makamanka kaga cewa ka tsira da
To kila kuma makaman ne ya sanya kun yi amfani da kuɗi kenan kake so ka ce wannan shi ya sanya hukumar EFCC mai yaƙi da yi ma tattalin arziki zagon ƙasa ta kama mutane 20 a wannan zaɓen da aka yi.
To ni Ka gani?
Kuma an zarge su da sayar da sayan ƙuri'u da sauran wasu abubuwa na rashin adalci.
Subhanallah.
Kuma ba mu ce wai jam'iyyar APC ba. Jam'iyyu aka ce wanda suka tsaya takara, ko APC ko PDP kamar da ka ce, da 'yan adawa kuma SDP da Labour da ADC misali. Kila su ne aka kama, don ba mu san mutane 20 ɗin nan ba. An kama a ƙananan hukumomin Kwali da Kuje da Gwagwalada da kuma Abaji. Waɗannan su ne aka ba da rahoton cewa an kama, kamar yadda hukuma jami'in yaɗa labarai na EFCC ya bayyana cewa an kama wasu mutane har 20 suna hannu, kuma za a gurfanar su a gaban kuliya domin ana tuhumar su. To irin wannan siyasa ta kuɗi a bainar jama'a, domin an kama su abin da Bature ke cewa red handed, dumu dumu aka kama su suna sayan ƙuri'un nan. Ba mu ce jam'iyyar ku ta APC ba fa. Ba su ma kansu APC, yan jam'iyya, yan jami'an EFCC, mu ce ga 'ya'yan jam'iyyar da aka kama da wannan kuɗi ba. To amma dangane da maganan da shi Tanko yake faɗi, ɗan jam'iyyar PDP, da kuma wanda kake faɗi, sai na ga cewa to kila da walakin ka ce an yi amfani da consensus, wato fahimtar juna da yarjejeniya. Kana nufin ka ce APC ta yi amfani da kuɗi kenan?
A ba magana amfani da kuɗi a nan.
To.
Ai.
A matashiyar da ne maka, na nuna maka cewa jam'iyyu ne guda biyu suka yi haɗaka. Wato in ka duba jam'iyyar shugaban ƙasa ta APC, za ka duba jam'iyyar da minista ya fito, Nyesom Wike. Har yanzu bai nuna cewa mana ba shi ɗan jam'iyyar APC ba ne. Ɗan jam'iyyar PDP ne.
Amma kai da ni mun san a siyasar ƙasar nan da yadda Wike ke taka rawarsa. Ai ya raba kafa ko?
Amma ba za mu riga malam shiga masallaci ba mu yanke masa hukunci. Za mu iya ƙyale shi.
Muna iya riga masallaci, abin da ya kamata kenan ma mu riga malam shiga masallaci. Don ma mu na ƙwarai su suke shiga masallaci kafin da liman ya shigo sai a tada sallah.
To yanzu dai Malam Abdullahi, ni ina ganin cewa a Sanata Phillips Aduda shi kansa ya taka rawa, muhimmin rawa.
Ya taka rawa wajen duk da yake ɗan jam'iyyar PDP ne.
sosai wajen cewa An yi sahihin zaɓe a babban birnin tarayya na Abuja. Sannan babu wani tashin babban matsala da tashin hankali a ce an yi zaɓe yau an ce an faffasa traffic light, an faffasa inda masu tsayawa suke ba da hannu.
A wannan gaskiya za a ce
Yawa, to muna cewa alhamdulillah wannan zaɓe da aka Yawa, sannan kuma ni da ka gani a cikin dare aka sa ni a FCT Renewed Hope Situation Room na wannan zaɓe da za a yi.
yaba ma minista.
Kuma ko naira ɗaya ba a bani ba, ko consulting ɗina ba a yi ba, amma aka sa Ƙauna ce Ta APC.
Ƙauna ce kawai ta APC. Ga ka ɗan jam'iyyar APC na gidi.
Muka dage muka bi mu tabbatar kowane polling unit an bi layi, an tsaya akan jere, kuma kowa ya kaɗa ƙuri'arsa, ya zaɓi abin da yake so. Ba za ka hana ba. A kullum abin da muke faɗawa 'yan jam'iyyu da shugaban jam'iyyu, kar su sa san rai, su tsayi da ɗan takarar da al'umma suka ke son sa. Ba wai su tsayi da ɗan takarar ba da suke ganin kamar ko yana da wani kuɗi ko
To me yasa tun da kuke cewa kun san APC kun tsare da jam'iyyu, amin, 'yan takara na gari masu kwarjini, masu hazaƙa na gari sahihai. Me yana ku na cewa kuke tilasta mu sai sun bar jam'iyyar su?
Wannan ai shi ra'ayinsa ne ya faɗa, kuma ba na son ka ɗauki ra'ayin nan nasu. Ina so ya zama to
A yarjejeniya ne?
Saboda
A yarjejeniya. To me yana ku na shiga yarjejeniya?
A demokradiyya ba ƙawance.
Akwai ƙawance.
To Akwai yarjejeniya.
akwai yarjejeniya. Amma babu fin ƙarfi.
Babu fin ƙarfi kuma babu tilastawa.
Haka.
To duk wannan ɗan adam zai iya faɗan haka. Amma ba za mu hana shi ba don ya samu ya huce. Sai a bar
Kuma kun san cewa kun taka shi. Kuke da bulala ai a hannu.
To yanzu idan ka duba
ko yan jam'iyyar APC to da sai yadda
yanzu ka duba yarjejeniyar da aka yi a AMAC. An ma yarjejeniya ce. Amma jam'iyyar PDP ai ta kawo ƙuri'a 3,000.
Kacal.
Kacal.
Yayin da wanda aka yarjejeniya da shi yana da 40,000.
40,000.
Kuma na jin wanda ta zo na biyu ita ce jam'iyyar ADC ko?
Da ƙuri'a 12,000.
Ashe ta taku da da kila da ba wancan ƙawance ba ma kila da ta ba ku.
Ta taɓuka, To shine ai abin da dama ai shi aka ce ai shi kaman yaƙi ɗan zamba ne. Kana can kana wani tunaninka, su kuma an shirya akwai plan A, akwai plan B, akwai plan C.
Haka ne.
Duk wanda zai aiki da shi za a ɗauka aiki. Saboda haka abin da Tukur ya yi magana, shi ma ya faɗi ra'ayinsa. Kuma insha Allah wannan muna ganin cewa demokaradiyya ta zo ta ɗore ta zauna da gindin kanta a Najeriya.
To bari mu waiga mu yi waiwaye wajen shi abokin tattaunawar mu, wato Tanko Bukar Goza, ɗan jam'iyyar APC, a PDP ne, kuma shugaba ɗaya daga cikin shugabanni masu kula da jam'iyyar PDP a yankin arewa maso gabashin tarayyar ƙasar nan. Mun san cewa ya kila za a iya cewa ya hasala, yana cikin wani tani kamar yadda ka bayyana, kila yana ƙoƙarin ya amayar da abin da ke cikin zuciyarsa. To a Tanko Bukar Goza, kana tare da mu?
Bukar Goza.
Honorable Tanko Bukar Goza. Alhamdulillah. Kana biye-biye da abubuwan da yake faruwa a jam'in a duka abubuwan da suka faru na zaɓen nan. Amma kafin ka ba mu ansa, za mu yi ɗan hutu na rabin lokaci kaɗan, da mun dawo sai mu dawo gare ka kuma ka ci gaba da bayanin yadda ya kamata. To bari mu tafi hutu rabin lokaci.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV.
Shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau, kuma daga nan gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tare Abuja. Kuma muna tattaunawa ne akan abin da ya faru a ranar Asabar 21 ga watan nan da muke ciki, wato ranar Asabar ta gabata, lokacin da ko kuma ranar da aka gudanar da zaɓen majalisun ƙananan hukumi kamar yadda muka bayyana muku guda shida da kuma kansiloli 62, domin sauran ƙananan hukumi suna da kansiloli goma goma ne, yayin da yankin sabon babban birnin tarayya Abuja, wato Abuja Municipal, take da kansiloli 12. Kuma a wannan zaɓe da aka gudanar, an gudanar da zaɓen duka ƙananan hukumin, kuma an bayyana cewa jam'iyyar APC ta lashe kujeru biyar, yayin da jam'iyyar adawa ta PDP ta lashe jam'iyya ta lashe kujera ɗaya ta ƙaramar hukumar Gwagwalada da ke cikin yankin Abuja. Duk da yake cewa muna jin maganganun da ba su da tushe, kuma koma menene dai nan gaba dai zai fito fili game da shi kanshi shugaban ƙaramar hukumar Gwagwalada Kasimu, wanda ya ci zaɓensa a jam'iyyar PDP, kuma aka ce ya yi tsallen bakaɗe ya canza sheka zuwa jam'iyyar APC. To kuma menene ya faru a cikin shirye-shiryenmu na gaba za ku ji mu ɗauke da cikakken bayani na wannan idan har hakan ta faru. Bari mu waiwayi Tanko, Honorable Tanko Bukar Gwoza, wanda yake yana tare da mu a wannan cikin shiri kuma yana ba da gudunmawarsu daidai gwargwado akan wannan zaɓe da aka gudanar. Ya yi mana bayanin yadda yake kallon an gudanar da zaɓen da yadda aka gudanar da zaɓen da kuma sakamakon zaɓen, wanda ya bayyana cewa shi a fahimtarsa an yi a ƙarfa-ƙarfa ne, an yi abin da ake so a yi, kuma an yi abin da ake buƙatar a yin, kuma aka yin domin biyan buƙatan wasu. Duk da haka dai ba mu bar shi ya zule ba a wannan shiri, muna ƙoƙarin jawo hankalinsa domin jam'iyya siyasar demokradiyya siyasa ce ta ra'ayi. Duk kana da daman ka shiga kowace jam'iyya kuma ka taka kyakkyawar rawa na tabbatar da ba ganin cewa Malam Tanko Bukar Gwoza ba ganin ya kamata a ɗaga ma hukumin yankin Abuja da jami'an tsaro farar tuta, ganin cewa an gudanar da zaɓen nan, ko ma me za a ce dai an gudanar da shi cikin zaman lafiya da fahimtar juna?
A'a, babu, ai mun so mu yi tawaye ran nan wajen collection center ma za mu iya mu yi, ba abin da za a yi, a shi dai ko a kashe mu.
To Allah ne bai ba ku sa'a ba koko?
Mun gane cewa ai bakin su ɗaya da INEC ɗin ma da jami'an tsaro, ko ba haka ba? Bakin su ɗaya.
Wannan amma wannan zargi ne kake yi fa.
Ba zargi ba ne, gaskiya ne. Ana ga dahir abun su, abin da ake kwacewa da kuɗi, jami'an tsaro ba za su yi magana ba. Duk menene suna gurin.
Eh, amma kaji sai aka ji ai hukumar EFCC ta bayyana cewa ta kama mutane akalla 20 suna hannunta yanzu, kuma nan da gaba kiris za ta gabatar da su a gaban kuliya. Kuma zargin da take musu na sayan ƙuri'u ne da sauran laifuka da suka shafi dokar zaɓe a wannan rana da aka gudanar da wannan zaɓe na ƙananan hukumi a yankin Abuja. Ba ganin cewa su ma ya kamata su cancanci yabo da gare ku duk da kuna adawa da abin da ya faru?
A'a. Cancanta kan menene? Adawa ai dole mai adawa, adawa ai shine demokradiyya.
Eh, amma farar adawa ko?
Demokradiyya bai yiwa.
Farar adawa ko?
Na faɗin gaskiya da take na yin adalci ma kowane ɓangare.
Ne aka kira kowane ɓangare, mu za mu yi adawa. Duk abin da aka yi mana, wallahi an zalunce mu.
Har bakar adawa ma za ku iya yi kenan.
Ina daɗin demokradiyya cewa an ba adawa?
Eh, ana yin
An sun san cewa lallai suna da ƙarfi, za su ci zaɓe wajen jama'a, wajen al'umma. Me yasa za su yi irin wayannan, su ba da kuɗi su danna, su tursasa mutane su soka a cikin takararsu cewa su yi play APC akan menene?
Amma kai
Ai ba ta da ƙarfi.
Kai kanka ka
Ba ta da ƙarfi don mutane ba sa so. Bari in gaya maka, mutane ba sa son APC, kuma in sha Allah zuwa zaɓe mai zuwa ɗin nan, daga sanata har na gwamnoni da kuma shugaban kasa, za ka ga yadda za su faɗa warwar. Duk wanda ya zaɓi ɗan APC, lalle shi ba ɗan Najeriya ba ne, bai san wahala ba ne. Kuma har ma ya kwara musu baya, har tashin kiyama suna cikin wahala. Mutanen nan ba san wahala ba.
Amma kasuwar da kake zuwa, da makarantar da kake zuwa, da asibitin kake zuwa, shi ma dan APC can yake zuwa. In ka ce rayuwa ta yi tsada.
Can yana zuwa, wallahi tallahi ba dan daɗi ne suka yan APC suke ba, yaya za su yi ne? Amma bari in ga, ba daɗin kasa suke ba, ba daɗin komai suke ji ba. Duk nawa an ka samu a cikin siyasa, abinci take tafiya. Ba inda take tafiya in ya wuce abinci. Menene mutum zai yi? Da an ka samu kuɗi, za ka biya school fees, za ka biya wayansu al'amurorinka da dama, amma kana samun kuɗi, abinci yake tafiya. Tun daga ya zarge kuɗi akan abinci, ya sa talakawa suka yi noma, ga noma a cikin shaguna, ga noma a cikin rumbu, duka kayayyakin gona amfani duk yana na a ɓoye an sa su, amma ya sokar da kayan abinci farashi warwar, kuma kayan masarufi, kayan abinci a kasuwa bai sauƙi ba.
To amma kana ganin mutane ba za su kila su yarda da kai ba, saboda suna ganin da a shekarun baya ko suna sayan abincin nan misali da tsada, yanzu ka same shi da arha, su suna ta murna ne saboda suna ganin cewa abin da ba za su iya siye ba yanzu suna iya siye, kuma kai gashi kana suka. Kaga wasu za su ce kila bakar adawa ne, ba farar adawa kake ba.
Spaghetti a kasuwa, spaghetti lokacin Buhari nawa ne? Spaghetti aka ta Buhari ₦250, yanzu ₦2,000, 1,250. Kaga ₦1,000 ai
Ba sai ka sai wani mai arha tunda baka da kuɗin da zaka sai mai tsada, ba sai ka sai mai arha ba?
Eh?
Ba sai ka sai daidai gwargwadon halinka ba? Maimakon ka je kana son ka ci taliya, ba sai ka ci wani abincin ba daban?
Wani gwargwadon hali?
Saboda akwai wake, akwai wake, akwai shinkafa, akwai masara, akwai gero, akwai dawa, sun sauko, farashin su ya sauko.
Wani gwargwadon hali, bayan ko an san cewa an zalunci manoma, an sa taki ₦70,000, kuma buhun masara ya koma ₦20,000.
To aka ga yana dalilin su an buɗe boda kan iyaka, an shigo da kayan abinci. Don haka yanzu
Ina kayan abincin yayi sauƙi? Ya zalunci manoma. Manoma sun yi noma, suna sayan buhun taki ₦70,000. Kuma ka zo ka sayar, ka sokar musu.
Amma kuma ta wani ɓarayin kuma mutane za su ce to ai yan baranda waɗanda suke siyan kayan abincin suna ɓoyewa domin ya yi tsada. Yanzu sun yi asara. Sun yi asara, saboda haka ba su sake siye ba. Shi ma kila ya taimaka wajen rashin siyan kayan amfanin gonan manoma.
Wa'anda inda aka saya kayan aka buɗe boda, su ba yan baranda ba ne a can, ko a kasa ne aka kwashe? Ai yan baranda ne a kasan wajen suka saya, kuma aka zo aka saya a hannunsu, aka kawo mana kasa kayan abincin da ya expire. Ga mu da kayan abinci a nan, ba a san darajar mu ba, ba a san amfanin mu ba, an zalunce mu, an zo an kawo kayan abinci daga ƙasashen waje, an buɗe boda. To mun da muka yi noma a nan fa, ya za mu yi? Buhun taki ₦70,000, ka zo ka ce wai ka shigar da kayan abinci, me kai ma al'umman ka kasa? Zalunta su kai ko ka cuce su?
Eh, to amma wasu suna ganin cewa tunda dai suna karɓan albashi, za su je su sayi abincin nan da yawa su tara a gidansu.
Albashin nawa take? Wata irin albashi? Wayan su ministry ba biya su wannan abin da percentage din da aka ce a biya ba. Ka ce wai nawa ne? Ko miliyan 1 yau kake karɓa, kana da family, mata biyu da yara 10 ko yara shida, sai ya za ka yi kashe da su? Ya za ka biya kuɗin makaranta? Kuɗin mota daga Buhari zuwa cikin gari ₦1,500, tafiya 1,500, ₦3,000 tafiya da dawowa. Ga abincin da mutum zai ci, ga ruwa mutum da zai sha, ga komai.
Ta yaya salary ɗin nan za su yi ma mutum? Ba yadda zai iya yi ma mutum, ba za a iya feeding ɗin mutum ba, ba zai iya biya kuɗin makaranta ba. Duk sun sani cewa a yau talakawa ba sa iya su kai yaran su makaranta. Yanzu Najeriya ta rabu kashi uku ne, ko ba haka ba?
Da wani da wani da wani ya kashin yake?
Masu kuɗi da talakawa.
Da wane da kace uku?
Za ka gani masu kuɗi, a'a, masu guda biyu ne.
Guda biyu, to.
Da talakawa, masu kuɗi da talakawa.
Ba da tsaka tsaki.
A'a, a yanzu ba za ka ga ɗan talaka ya je gidan, ya je makarantar manya ba, don ko iyayensa ba su da kuɗin da za su biya shi.
Amma akwai tashi wanda zai iya zuwa aiko?
Ba za ka ga ɗan mai kuɗi, ba za ka ga ɗan mai kuɗi a yau wai ya zo wajen makarantar 'yan talakawa ba, zai ke ya fi ƙarfin makarantar nan, dole ne a canja shi. Tun daga iyayensu masu
Honorable Tanko, dama ba a duniya ɗaya ba ai, ko yatsunka ka duba wani ya fi wani tsawo.
Haka Najeriya, lokacin da ka yi makaranta da lokacin da na yi makaranta ya take? Yaron mai kuɗi, yaron mai mulki, yaron mai sarauta, duk a makaranta ɗaya muka yi.
Eh, a wannan kana iya magana cewa lallai akwai bambanci, kuma ka san wani ma abin ban takaici.
Auratayya ma a yau an kai ba ɗan mai kuɗi ba ne, an kai iyayenka ba masu suna ba ne a ƙasa, ba yadda za ka iya ka aure yar mai kuɗi a yau.
Ba sai mutum ya je aure daidai shi ba, Tanko, me yana zuwa auren mai kuɗi tunda kana ɗan talaka? Ba sai ka je ka aure daidai kai ba?
A in soyayya yau ya haɗa ku da yar mai kuɗi a yau, an kai ɗan talaka, wallahi tallahi ko soyayya nan za ta tsaya a koyaya ko za ta yi ta taɓa samaniya, wallahi ba za a yarda ba.
To, yanzu dai muna bari mu dawo inda kan mu kauce hanya, kila nan gaba za mu ɗauko wannan a wani maudu'i na daban. Amma dai yanzu muna magana ne akan sakamakon zaɓe da aka yi a ƙananan hukumomin yankin Abuja. Da ƙarshe bari mu maka tambaya, shin yaya kuka ɗauki wannan zaɓe, tunda dai ka ce an zalunce ku? To za ku je kotu ne? Za ku je kotu ne kuma ku labaci sakamakon?
Labudda kansilolin mu za mu je kotu da su.
Amma kuna ganin za ku samu nasara bayan dama sai da aka yarjejeniya da su suka amince?
Allah za mu samu nasara, Allah yana tare da bayinsa, za mu yi nasara.
To shikenan, Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Allah.
To muna kuma godiya da gudunmuwar da ka bayar a cikin wannan shiri namu na yau.
To na gode, Allah saka da alheri.
Amin amin. Honorable Tanko Bukar Goza ya yi bayani da ƙarshen nan, kuma na san ka saurare shi da kunnuwan basira. Ban sani ba, kafin dai mu je mu ci gaba da tattaunawa kafin lokacin, ban san ko za ka ɗan ce wani abu ɗaya ko biyu ba akan maganin da ya kila za ka ɗauki wani ɗan abu ɗaya ko biyu domin ka mai da mutane.
To alhamdulillah, a Honorable Bukar Goza, ina ganin an samu an yaudare shi ne a gurin tafiyar saboda A shugabannin jam'iyyar PDP da kuma su 'yan takarkarin wanda suka tsaya ba su fito sun gaya mashi abin da ya dace ba, kuma da sun yi shawarwari da shi yanda ya kamata, su nuna masa hatsarin abin da kuma ingancin abin, da ina ganin zai fahimta, ba za su tunzura shi har ya kai ga irin wannan.
Waye yaudare shi? Amma fa ka iya tunawa shi a ita jam'iyyar PDP akwai ɓangarori guda biyu. Akwai ɓangaren Turaki, akwai ɓangaren Abdulrahman a matsayinsu na shugabanni na wanda ɓangaren to mu ce yadda masu kallon mu za su fahimta, da ɓangaren Wike da ɓangaren Damagun. Waɗannan su ne dama suka miƙa ma wasu shugabanni jam'iyyar suke tafiyar da ita yanzu, kamar Turaki shi ke shugabantan wancan ɓarayi na Damagun, shi kuma Abdulrahman yana wancan na Wike, shi ke yake shugabanci. Ba ganin cewa wannan ya kawo faraka, ya kawo bambanci, ya kawo rashin fahimta a tsakanin jam'iyyar PDP har APC ta sami kafa ta shiga take musu ɓanna?
Eh, to wannan dama ai shine abin da yaƙin da APC ɗin ta yi don ta farraka su, ya zamanto cewa
Au, ita ce ma kuma uwar gami ce.
Eh, to ai abin da yake faruwa a kullum, ya kamata shi ɗan ƙasa ya gane cewa wani faɗa, akwai faɗa da ake na gugar zana, ba da kai ake ba, akwai abin da ake nufi ne ake wannan faɗan. Domin wannan farraka ta da aka yi har aka raba ta gida biyu, ai ba za ta tafi a dunkule ba. Rabi za ta shiga jam'iyyar APC, Rabi ɗin kuma za ta tsaya ita a matsayinta na jam'iyyar PDP take faɗa don ta samu wannan, kamar irin su
Kamar yadda ga duka alamu shi Goza yana ɓangaren Turaki ne.
Yana ɓangaren Tanimu Turaki, saboda su ne 'yan integrity, masu son a yi daidai, a yi gaskiya a jam'iyyar tasu ta PDP. Wanda ka gani tunda nake ban taɓa shiga jam'iyyar PDP ba, ban taɓa yin ta ba. Yanda su Malam Pantami suke tattaunawa, kaga cewa su ce su yau sun waye gari sun daɗe suna a cikin jam'iyyar APC, su kuma 'yan jam'iyya ne. So mu ma haka za mu ɗan taɓa mu ga cewa ba mu taɓa yin jam'iyyar PDP ba. Mu dai mun shigo jam'iyyar tun daga jam'iyyar ANPP ta Muhammadu Buhari a 2003. Aka zo muka tafi, ko da ya tafi jam'iyyar CPC mu ba mu bi shi ba, muna nan a cikin jam'iyyar mu ta ANPP. Daga nan kuma muka zo muka yi haɗaka, aka yi ruwan gambiza, wato jam'iyyar APC, jam'iyya mai ruwan kwazari, ta ebo kowa da kowa. So mu muna nan, ni ban taɓa yin jam'iyyar PDP ba. Saboda haka duk abin da ya faru na jam'iyyar PDP, zaka ga ni ma kamar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ne, in akwai yanda zan danne ta, in kurmushe ta, in ga ta daina motsi, ina fatan Allah Ubangiji ya bani wannan nasara, domin ita jam'iyyar PDP ta daɗe tana gallazawa al'umma.
Wace jam'iyya kenan?
A jam'iyyar PDP.
Tana gallaza wa jama'a kamar yaya?
Kaman a da 1999 zuwa
16 ta yi. Kana ganin wannan gallazawa ne idan aka dubi halin da kuka sa mutane a ciki a Najeriya?
A lokacin
Na ɗauka ka ce za ka yi adalci a cikin maganganunka. Eh, saboda Allah.
Saboda in ka duba za ka ga ita ma ai ta farraka al'umma tun daga mulkin tsohon Koyo ne aka yi.
Kun koya ne. To kuma wajen kuna nan ku fita ma. Kuna fi
Yanzu duk wanda dama mai ramo gayya an ce ta fita gayya zafi.
Au, to haka ne.
Eh, to shi ne.
To shi ne kuke yi.
Kuma shi ne.
Lalle ku kun kware.
To shi ne za ka ga su Honorable Goza hankalin su yana tashi dan ba su saba ganin irin wannan tashin hankali ba.
Haka ne.
Irin suna tunanin nan sai su ga an canja musu nan. To wannan ita ce demokaradiyya.
To kana ganin na kana dan barin cewa demokaradiyya, abubuwan da shi Goza yake ba duka ne za a iya cewa yayi ba daidai ba. Musamman ma idan ka dubi jam'iyyar a hukumar EFCC, ita ne ta kama mutane 20 suna hannunta yanzu tana bincike, kuma ana tuhumar su ne da sayan ƙuri'u da sauran wasu laifuka na dokar zaɓe. Me za ka ce ƙarshe magana?
To alhamdulillahi, a wannan ina ganin za mu bari a yi bincike a ga 'yan wanne jam'iyya ne. Dole sai an yi bincike.
Ai su ba sun kama ne kawai duka wanda ka gan shi da kuɗi yana rabawa ko yana sayan ƙuri'u, sun damƙe shi kuma da shi za su tume shi.
To kaga yanzu
Ba a ce ba su ce ga ɗan jam'iyya kaza ba.
To wannan abin da ƙalubale ne za mu yi, abin takaici ne, abin ɓacin rai, kuma ba mu san daga wata jam'iyya suke ba. Mu dai a jam'iyyar mu ta APC.
Kila jam'iyyar ku ce ma.
A to ai ba za mu iya cewa, saboda ni dan jam'iyyar ne, ba a bani komai ba. Kuma ina takaicin ma rashin dan samun aikin da nema a ce an biya ka ba a biya ka ba.
Ai kila za a biya ka nan gaba.
To ba mu sani ba dai. Wannan Allahu a'lam.
To amma dai me zaka ce game da abin da aikin da EFCC ɗin da cikin jami'an tsaro, mun ka nuna cewa an yi zaɓen nan lami lafiya?
Yawwa, to wannan ma abin jinjinawa ne kuma da suka jajirce, a kamar yadda Honorable Goza ya magana cewa ka tambaye shi haɗin kai, ya ce akwai haɗin kai tsakanin INEC da jami'an tsaro. To wannan ai abin da ake nema kenan. A samu haɗin kai.
Shi ai haɗin kai ne, an zalunce su yake nufi.
A ai ba zalunci, domin akwai aringizo na ƙuri'a. Akwai kuma a yi sahihin zaɓe a tafi. Yau ko da a ce ma an yi zaɓe wanda dama ai daidai sai Allah subhanahu wataala. Mu muna koyi ne mu ga mun yi daidan.
Kwatantawa.
A kwatanta mu ga an yi daidai, an tashi lafiya. So kamar yadda aka yi wannan zaɓen, mu mun ga cewa sahihin zaɓe, kuma muna so wannan zaɓen yadda aka yi shi a babban birnin tarayya na Abuja, idan na gabaki ɗaya ƙasa ya zo, kamar yadda yan jam'iyyu a samu nagartattu, a ba mu sake.
Za ku sake wancan Tsakanin ku da PDP.
A ni ba zan ce mu sake ba. Ya kamata jam'iyya ta tsaida ɗan takara na gari, kar al'umma su je su rinka duba jam'iyya, a'a, su duba ɗan gidansu wanda suka san cewa ya cancanci zai musu abin kirki. To wannan shine.
To madalla.
A wannan shawara taka abin dubawa ne, abin kila nan gaba ma za mu buɗe wani shafi musamman don tattaunawa akan zaɓen 'yan takara maimakon jam'iyya, domin a zaɓo nagari a darje, a zaɓo wanda za su yi ma mutane aiki domin al'umman ƙasa su sha roman demokradiyya yadda ya kamata. A nan za mu sa aya a cikin wannan shiri. Saboda haka, a madadin shi Honorable Sa'idu Hassan da ya ba da gudunmuwarsa, ɗan jam'iyyar APC, ɗan jam'iyya mai riƙe da ragamar mulki, mai madafan iko, mai lasan ƙwallon mangwaro, muna godiya.
Muna godiya, Allah ya saka.
To sai kuma wanda muka tattauna da shi ta wayan tarho, Honorable Tanko Bukar Goza, kuma ɗan jam'iyyar PDP, muna godiya da gudunmuwar da ka ba, duk da yake dai yanzu kamar yadda ɗan jam'iyyar APC ya ce kana cikin fushi saboda sakamakon zaɓen. Ɗan takarar ku guda ɗaya ma da ya tsaya takara a jam'iyyar PDP, wanda ya ci ƙaramar hukumar Gwagwalada, yanzu shi ma kuna ƙoƙarin ku janye shi zuwa jam'iyyar ku ta APC. To ba za a ce kun yi haɗama ba? Ba kar ka bani ansa yanzu, kila sai wani shiri na gaba za mu ji shin me ya faru ne a da ya yi wannan tsallen bakaɗe a kwana 2 ko 3 da yin zaɓe ka ce ka koma wata jam'iyya. Kaga anya mutane ba za su fara wani tunani akwai lauje cikin naɗi ba? Tun ma kila a yi zaɓen, kila akwai wani an haɗa gemu da gemu, ko ma dai menene. Za mu ji gaskiyan al'amari na gaba, domin muna sa ran ma mu jawo ɗan jam'iyyar, shugaban jam'iyyar APC a nan yankin Abuja da shugaban jam'iyyar PDP din a nan yankin Abuja, mu zo mu sa su a wannan zaure domin mu fafata a tsakaninsu don a san abin da ake ciki. Kafin wannan lokacin, a madadin dukan waɗanda suka taimaka aka samu nasarar wannan shirin, ni Abdullahi Umar Kwarbai da na gabatar nake cewar mu huta lafiya.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.